Assalamu alaikum. Barkanmu da hutun ƙarshen mako, ga kuma wato sake kasancewa da muka a cikin wannan bidiyo, a inda nake tattaunawa akan wato market gaba ɗaya, overview or review da muka samu na previous week and the forecast da nake kan tunanin cewa, like, abinda nake tunanin cewa will happen in the next week in that market. So this is a weekly time frame na DXY. As you can see, it's a weekly time frame DXY, which is I mean dollar index. So based on abin da forecasting da na yi last week, in ba ku manta ba, mun yi annotations wa'annan 50% level na weekly CB and 50% level na implied fair value gap, wanda a wancan satin wancan na baya da ya wuce, wato ƙarshen wancan watan kenan, muka ce price will deliver into that implied fair value gap 50% of it, then ya trading below. Haka muka rufe satin. Kuma week mai zuwa, wato wannan weekend da ya wuce, na yi magana cewa lallai I will still remain strong despite the fact that koda da CPI, FOMC da big news din. So I believe it will actually respect wannan abin. This is the market structure shape din. I mean, this is the market structure, I'm sorry, not shape. This is the market structure, the entire or the overall structure din na market din yadda yake move. So this is how algorithm works. Ga yadda algorithm din ya engineering pricing, then ya kuma delivering into wannan fair value gap din. I call this, na kira wannan a previous forecast na wani da na wancan satin, cewa muna da fair value gap a nan, even though it's karama ce, amma dai lallai ina da tunanin cewa price will deliver to that fair value gap before ya dawo mai ya zama bearish week candlestick din ya closing a bearish or dollar ya dawo strong. And same thing what happened. This is what happened last week. So price ya yi delivering ko into wannan fair value gap din, then ku duba yadda ya respecting nashi, ya zuke, sannan ya dawo mai cikin implied fair value gap ɗin nan ya tsaya. So kawai based on dollar index, still dai I'm still strong. Na gaya muku the target thing is this and this. This is the main buy side liquidity da muke da shi, and this is the CB, wato sell side imbalance and buy side inefficiency da muke da shi. To price is trying to point to wannan level. So based on weekly time frame. So yanzu idan mun koma daily time frame, za mu ga cewa a sosai za mu fahimci cewa yadda abin ya faru da kuma yadda ya yi delivering based on still wannan forecast da muka yi na satin da ya wuce. So idan ba kalli forecast da muka yi na satin da ya wuce ba, so za ka yi wahala fahimtar cewa eh, abin yana tafiya da wannan forecasting din da muke, yana tafiya eh daki daki. Wajen sati na huɗu kenan ko na uku wannan, idan an yi forecasting, insha Allah, cikin ikon Allah yana delivering inda ake so ya je a weekly time frame da muke kai ko. To yanzu idan mun koma muka ce bari mu kalli daily time frame, mu ga ya respecting based on annotations da muka yi dai na, wato based on annotations da muka yi dai na satin da ya gabata na kan daily time frame, za ku gani wannan shine fair value gap ɗin ko, ga fair value gap ɗin weekly time frame, kuma price ne ya dawo into wannan time frame ɗin daga ranar mai Monday, Tuesday, Wednesday, ya dawo into wannan fair value gap ɗin, then price ya yi ƙara komawa sama. So yanzu muna sa ran price zai dawo mai, price will traded into wannan weekly CB ɗin. Still dai we are bullish on dollar, or in ce I am bullish on dollar. Still dollar will remain strong. So dollar is still strong. So uptrend ne a DXY. So since dollar is strong, yanzu kun ga cewa GBP USD will be bearish. To yanzu bari mu kalli GBP USD mu ga yadda yake. So a GBP USD yanzu bari mu koma weekly time frame. Duk da shi ma duk analysis ɗin nan akwai shi a previous wancan week din. So based on weekly time frame kenan ko, a wancan analysis din da muka yi na wancan forecast din da muka yi cewa me, yanzu bari mu cire wannan annotations din. Muna da fair value gap da we want wannan price din yayi trading me into.
Before a ci gaba da tafiya cikin wannan daily BC din, targeting wannan buy side liquidity din. So price ya yi trading ko? Yanzu gashi da muka kalla, sai da price ya dawo cikin fair value gap din ko? Price ya dawo cikin fair value gap wajen zai kama wajen sai da aka yi kwanaki nawa. Bari mu kalli price ya dawo cikin fair value gap din. Ku dube ne respecting fair value gap din ya closing. Saboda haka an gama da wannan business din. Cikin wannan kuɗin da za mu shiga, insha Allah, GBP USD will be weak. That mean selling ko? Za a ci gaba da selling a GBP USD. So yanzu bari mu kalli daily time frame, 24 hours time frame. So daily time frame kenan ko? So kun ga daga Monday ko Tuesday, Wednesday, kwana 3 gashi an dawo mai into wannan fair value gap din na weekly, kuma price ya dawo ya ci gaba da selling nashi kamar na yadda muka yi anticipating. Kawai dai ya danganta da me ya zo wajen kwana 3 yana bullish, sannan kwana 2 ya dawo bearish. So amma tunda dama mun san cewa price will be bullish, so kwanaki 3 nan dole mu na duba based on bias namu na daily bias, muna ganin ina price yake tafiya, ina zai je. So ya kamata mu san cewa ina price zai je, ina zai tsaya, saboda kana da buƙatar ka san cewa shi kanshi inda price yake da damar yin reversal, ka san shi, shi kanshi sai skill. So a gurguje dai, satin da za mu shiga, insha Allah, dollar will be strong and GBP USD will be weak. And kamar yadda nake faɗa shine, you need to sit down, kai top down analysis naka based on wannan forecasting din, ka yanke naka hukunce hukuncen da inda kake tunanin za ka yi taking trade. Wannan, this is not a financial advice, kuma this is just my own view, and it will be wrong or it will be good, but then you need to do your own. So forecasting namu na wannan satin bai yi tsayi ba saboda maganganun nawa suna dan haɗewa, bana dan jin daɗi sosai, amma dai wannan shine abin da nake ganin cewa next week will happen, insha Allah. So Allah nuna mana da rai da lafiya. Kada ku manta a yi subscribing, a yi danna ƙararrawar sanarwa ta da zarar na sa sabon bidiyo zai zo muku kai tsaye. More pips. I wish you more pips in the coming week ahead. Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya. Bye bye.